Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 35. Sashen su Momi muka iso. Yaya dai Sagir, menene ke damun Nadiyar ne haka? Sadiq na zaune yana shan drink yana satar kallona, ya kashe min ido. Sagir ya ce juna biyu gare ta, yau an tabbatar. Hajjaji ta ranga da guga cike da farin ciki yayin da Sadiq ya saki glass cup ɗin hannunsa, jikinsa rawa yake. Juna biyu? Yaya, juna biyu fa kace? Sagir ya yi murmushi ya gyaɗa masa kai. Soon zaka zama daddy, calm down. Duk murna ce haka ta saka jefar da cup ya fashe. So sake ya Sadiq ya cike da tsananin ruɗani, ya juya ya kalle ni, muka haɗa ido. Wani kallo ya min sannan kuma ya hau farin ciki wanda da gani ka san yaƙe ne ya fi kuka ciwo. Momi da ke gefen ta ce, to Sagir, ku je ta kwanta ta huta, na ga kamar tana jin jiki ko? Sagir ya kalle ni ya sakar min murmushi sannan ya riƙe hannuna ya masa sallama. Ni dai duk abin da ake yi komai ina ganin sa ne tamkar a mafarki. Ni ce da ciki, ciki kuma ba namijina ba, ciki na Suleiman ɗan keke napep. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muka isa sashe na. Nadiya, Sagir ya kira sunana bayan ya zaunar da ni kujera, ya zauna a kujerar da ke fuskanta ta. Da ƙyar na kalle sa na sunkuyar da kaina na fashe da kuka. Nadiya, na san ni ne silar faɗawar ki cikin halin da kika faɗa. Nadiya, saboda na san a mutunce na ɗauko ki, ma'ana na san baki taɓa tarayya da wani ɗa namiji ba. Haka na aure ki, iyayenki iyayen mutunci ne, kin samu tarbiyya, don haka nake roƙon ki gafara akan abin da ni ne na zama silar samuwarsa ta hanyar banza. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Sagir ya gurfana sosai a gabana ya ci gaba da magana tare da riƙo hannuwana biyu ya sarƙe su da nasu. Kwantar da hankalinki kin ji? Na yi saurin ɗago kaina na kalle sa, ina mamakin Sagir yadda yake magana tamkar bai san cikin masifar da nake ba. Ya gyaɗa min kai ya ci gaba da magana. Bana so na san wane ne uban cikin da ke jikinki Nadiya. Kin ji? Ki sa a ranki ni ne ubansa, domin duk duniya babu wanda zan faɗawa cewa cikin da ke jikinki ba nawa ba ne, domin ni ne silar da yasa kika samu cikin, ni na jefa ki a mummunan hali wanda na san Allah ba zai yafe min ba idan baki yafe min ba. Don haka na roƙe ki Nadiya, ki min wannan alfarmar, kada ki faɗa wa kowa cikin nan da ke jikinki ba cikina ba ne. Kuka sosai yake yi, ina mamakin yadda hannunsa ɗaya ke riƙe da ƙirjinsa, gefen zuciyarsa ga yadda yake yi da fuskarsa tamkar wani abu na damunsa a ƙirjinsa. Na riƙo sa ina kuka, don Allah ka yafe min Sagir, ka yafe min kaji, ni ce zan roƙe ka gafara akan abin da na aikata. Sagir, na aikata zina da aurenka, daga ƙarshe na samu ciki wanda ya kasance ba cikin ka ba ne. Wallahi tallahi ban taɓa zina ba, wannan ma sau ɗaya. Zan yi magana ya dakatar da ni, ya ɗaga min hannu ya ƙara ya share hawayensa. Ya isa, mu bar maganan nan, kada ki sake cewa komai kin ji? Yana gama maganar ya miƙe ya nufi sashensa, yana shiga ya zare rigar jikinsa, daga shi sai singlet. Wani abu ne ke suko masa cikin ƙirjinsa yana ɓullowa ta bayansa. Ya durƙushe a ƙasa ya riƙe ƙirjinsa yana sauke numfashi. Nan da nan ya soma ganin duhu, a hankali bakinsa ke furta Nadi, sai dai bana jinsa ko kaɗan. Haka idanuwansa suka rufe, hawaye ɗaya na gangarowa ta gefen idonsa, babu alamar numfashi. A hankali na tura ƙofar ɗakin sa, hawaye na bin idanuwana, jikina tamkar an watsa min ruwa, yadda gumi ke karyo min cikin razana da tsananin firgici na yi kan Sagir wanda ke kwance a ƙasa, hannunsa dafe da ƙirjinsa. Na shiga girgiza, wasu hawaye masu zafi ke bin idanuwana, cike da tsoro nake faɗin, kai cuna, na shiga uku, na kashe mijina, na shiga uku. Sagir, ka bar ni na faɗa wa su Momi cewar cikin jikina ba naka ba ne, ɗan shege ne ba ɗan halak ba. Ka bar ni na tona kaina asiri kafin lokacin da zan bayyana wa duniya da kaina abin da na aikata, don dole sai na fallasa wannan sirrin da kake ƙoƙarin ɓoyewa. Gashi nan kana ƙoƙarin cutar da kanka wajen rufa min asiri. Sagir, ka tashi kada ka mutu. Na rungume sa sosai a jikina, nan da nan jikinsa yayi zafi. A hankali ya buɗe baki a raunane ya ce, kada ki faɗa Nadiya, in har kina sona ki yi min wannan alƙawarin, har in mutu ba zan faɗa kowa cewa abin da yake cikin ki ba ɗana ba ne, domin ni ne silar jefa cikin wannan lalurar. Ni ne na ɓoye miki matsalata saboda son ki da ya mamaye min zuciya, da na rabu da ke da duk haka bata faru ba. Da ke ba da baki saka kanki cikin halin da kika saka kanki ba, domin ke ba mazinaciya bace. Yana kuka yake magana, ya ɗan yi tari sannan ya numfasa. A raunane ina murza hannunsa na ce, mu je asibiti domin baka da lafiya, ka duba ka ga halin da kake ciki. Murmushi ya min sannan ya yi ƙarfin hali ya rungume ni tsam a ƙirjinsa yana bubbuga bayana. Ina sauke numfashi sama-sama cikin tsoro da tashin hankali lokacin da Suleiman ya faɗo min. Ina zan ga Suleiman na faɗa masa ina ɗauke da cikinsa har na sati 4? Tambayar da na yi wa kaina kenan. Maganar ce ta dawo da ni daga guntun tunanin sa na faɗa. Nadiya, ni ne silar faɗawarki wannan halin, komi ni na jawo miki. Ya share hawayensa nan ya kwashe kuma ya faɗa min tun daga lalurarsa da farko har abun yayi.
Kamari da yadda komai ya faru da yadda ya ɓoye min. Kuka sosai nake rusawa, tabbas Sagir ya cutar da ni, amma me bani da wani bakin da zan yi masa wani tsiya ko in nemi saki, domin a yanzu shine rufin asiri da. Idan na nemi saki in yi yaya da cikin da ke jikina? Waye uban ɗan? Ta yaya zan fara Abba da Umma na bayanin cikin da ke jikina ba cikin mijina ba ne? Cikin Suleiman mai keke napep ne. Kasa magana ne sai kuka da nake yi. Wani miyau mai ɗaci na haɗiye. Na miƙe zan fita, kirawo sunana a raunane. Nadi. Na riƙe handle ɗin ƙofa a yadda ya kira sunana a raunane ya sa tausayinsa ya kama ni na juyo. Ya buɗe min hannuwansa, na faɗa jikinsa, na saki wani kuka mai ciwo. Ya shiga cafa min kai cikin sigar lallashi, yana tausasa min lafazi masu daɗi, yana bani umarni akan na kula da kaina da abin da ke cikina, sannan kar na faɗa wa kowa cewar cikin jikina ba nasa ba ne. Suleiman ya fita hayyacinsa, ya rame yayi baƙiƙirin, yana zaune ya tasa abincin da Inna ta kawo masa, yana ta juya cokali, ya kasa koda kaiwa bakinsa, ya rasa dalilin da yasa ya tsani kowace mace a wannan duniya. Sanadin mace ya aikata zina, sanadin mace ya faɗa soyayya da matar aure, sanadin mace ya faɗa masifar da yake ciki a yanzu. Wai ni kam Suleiman lafiya kwana biyu bana ganin Nadiya, ina ta shiga ne ko karatun ne ya ɓoye ta? Ya ɗago idanuwansa da ya ji sun kawo ruwa, ko sunan Nadiya baya son ji. Sunanta kaɗai idan aka ambata sai ya ji kamar ya ɗauki wuƙa ya kashe kansa ya huta. Ya tsane ta, baya son sai ya tsani duk wata mace a duniyar nan. Nadiya ita ce silar da duniyarsa ta koma baƙi ƙirin. Nadiya ta shigo rayuwarsa ta jefa sa a masifa da har ya mutu ba zai manta ba. Ta yaya zai sanarwa da mamansa cewa Nadiya matar aure ce ba budurwa ba? Ta yaya zai fara wa Inna bayanin yayi zina da Nadiya akan gadon mijinta na sunna? Wasu hawaye masu zafi suka shiga zubowa a idanuwansa babu ƙaƙƙautawa. Inna da ta yi ƙuri da ido tana kallon sa ta shiga tafa hannu tana faɗin, iko sai Allah, yanzu Suleiman daga maganar Nadiya ka fashe min da kuka, ko dai wani abu ne ya samu Nadiya, ko ta mutu ne ka ɓoye baka faɗa min ba? Cikin subutar baki ba tare da ya sani ba ce, gara min saƙon mutuwarta daga nan ta. Ita waye Suleiman, me ke faruwa, mai kake ɓoye min iye? Ka san me kake faɗa kuwa? Sai kawai ya miƙe ya bar innarsa da sumbatu. Ya shiga ɗakinsa ya rufe ƙofa, ya shiga kaiwa bangon ɗakinsa naushi, yana kuka yana kiran sunan Nadiya. Ina zaune a falo Sadiq ya turo ƙofa bayan fitar Sagir daga gidan. Na yi tagumi gabaki ɗaya, ban yadda da yanayin Sagir ba. Tamkar wanda ya kamu da heart attack. Gabaki ɗaya yanayinsa ya nuna yana tare da rashin lafiya. Amma sai yana ɓoye min. Nadiya, Sadiq ya kira sunana cikin wata irin siga da murya wadda sai da na ji hantar cikina ta kaɗa. Na daure na kalli sashen da yake a ɗan tsorace, sannan na yi tsaki na mai da kaina gefe. Abin da ke cikin zuciyata ya sha gaban wannan ƙaramin ɗan iska. Na ce cikin zuciyata cike da damuwa, ke har kin isa ki haihu da yayana? Wallahi ban yarda da ke ba abin da ke cikin ki ba, domin ina da tabbacin cewar cikin nan da ke jikinki ba na yayi Sagir ba ne. Samo su kika yi kika maƙala masa, dan ni na san mai na taka ba za ta
Dam gabana ya faɗi. Ina jifansa da wani kallon tsuma ga mamakina. Sai ya yi murmushi ce, tabbas wannan cikin da ke jikinki ba na yayana ba ne, amma ba zan ja da ikon Allah ba. Sai dai ni na san abin da na aikata muku, ba za ku taɓa samun ciki ko haihuwa ba. Wata zabura na yi na cakumo wuyansa dai cike da ruɗani, idona ya rufe. Na shiga girgiza sa cikin tsawa na ce, mai ka aikata ka faɗa min. Na sake sa na hankaɗa sa gefe, sannan na sharara masa mari. Duk wannan abin da ke yi ba shi zai sa na faɗa miki abin da na aikata ba idan ba niyya na yi ba. Ko da yake zan sanar da ke komai don in samu tabbaci akan cikin da ke jikinki ba cikin yayana ba ne, don ke da dukiyarsa har abada. Ni me na yi? Ya kwashe komai ya sanar min, wanda nake ganin abin tamkar almara, tamkar fim. Haka nake sauraron sa dai yana koro min labari. Nan da nan na soma ganin duhu a gabana, idanuwana suka rufa, na shiga ja da baya da baya, na zauna jagwab a kujera, na fasa wata razananniyar ƙara tamkar mai tashin aljanu. Kenan duk abin da ya faru da ni da Sagir a rayuwar aurenmu, Sadiq ne sila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar na saita nutsuwata don ba zan taɓa bari ya san cikin da ke jikina ba na Sagir ba ne. Burinsa zai cika akan ƙudurinsa. Sannan na yi wa Sagir alƙawarin ba zan sanarwa da kowa cewa ba ɗan sunna da ke ɗauke da shi ba. Burinka bai cika ba Sadiq. Duk ƙullin da ka yi ya warware, domin lafiyar Allah muke zaune tare da yayanka, muke gudanar da soyayya, wato tunda ka kasa zina da ni kafin aure, ka kasa sani na ƴa mace, shine ka ƙudiri niyyar tarwatsa zaman aurenmu. Lafiya lau muke rayuwar aure, muke raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan wannan ɗa da ke cikina.
Ko ka ƙi ko ka so sai ya taka doron ƙasa, kuma dole ya kira ka da baba tunda kai ƙanin ubansa ne. Sannan for your mind, ka fice min daga sashena kafin na tona maka asiri, na faɗa wa duniya abin da ka aikata. Ɗan uwanka idona a rufe. Idona a rufe nake magana cike da masifa, wanda komai nake yi cikin ƙarfin hali nake yi da dauriyar zuciya. Mu zuba mu gani Nadiya, za mu ga yadda za ki haifi abin da ke cikin naki. In dai ina da rai da rayuwa sai na raba ki da shi. Furucin da Sadiq ya yi ba ƙaramin firgita ni ya yi ba, amma na dake na kuma daurewa har ya fita ban sake magana ba. Yana fita na yunƙura na miƙe cikin tsoro da firgici, na shiga kaiwa da komowa. Nan da nan na ji tausayin Sagir ya kama ni, da takaici da haushinsa nake yi, musamman yadda ya ɓoye min larurar da yake tare da ita na kasa kwanciyar aure da yake yi da ni. Ba za a kwana ba sai na sanarwa da Suleiman ina ɗauke da cikinsa, sannan na shirya tsaf domin aurensa bayan na haifi abin da ke cikina. Wayata na ɗauko, dole na fita neman Suleiman, dole ma na sanar da shi ina ɗauke da cikinsa. Ko ta ina zan gansa? Tambayar da nake yi wa kaina kenan. Ko ya fita da napep ɗinsa? To ai in haka ne na san inda zan same sa, inda suke tsayawa. Wayar Sagir ne ya shiga dialing domin in sanar masa zan fita. Amma zuwa ina? Wace ƙarya zan yi masa yanzu? Tambayar da na yi wa kaina kenan. Nan da nan kaina ya ɗau caji, ga cikina sai kukan yunwa yake yi, har jiri nake gani tsabar yunwa da nake ji, amma babu komai yau a bakina, tsananin tashin hankali da firgicin da nake ciki. Sagir ne zaune a gaban likita. Ranka ya daɗe, kana ɗauke da ciwon zuciya fa, amma ka san haka? Sagir ya kalli likitan idanuwansa jajir. Gashi gwaje-gwajen da muka gudanar ya nuna zuciyarka ta kumbura. Kai kam wace irin damuwa ce ta haifar maka da wannan ciwon? Girgiza kai Sagir ya yi haɗe da murmushin takaici. Ina ma zai iya faɗa wa likita damuwar da ta mamaye zuciyarsa. Ya sani cikin da ke jikin matarsa ba shi ne ba sanadin damuwarsa ba, babban damuwarsa shine yadda zai rabu da ita bayan ta haihu, dan ba zai taɓa barin Nadiya ta faɗa halaka a karo na biyu ba. Ka yi shiru baka ce komai ba. Yanzu akwai magungunan da za mu ɗora ka a kai, sannan ya zama dole ka sanarwa da iyalinka matsalarka saboda su kiyaye duk abin da zai jefa ka cikin damuwa. Rintse ido Sagir ya cikin zuciyarsa ya ce, ba zan taɓa sanarwa da kowa lalurar da ke tattare da ni ba, babu wanda zai san damuwata har na sami lafiya. Likita ya rubuce-rubucensa ya miƙa masa, ya yi directing ɗinsa zuwa pharmacy, ya fito ya karɓi magunguna ya nufo motarsa. Ganin Sagir bai ɗauki wayata ba ya sa na yi azamar shiga motata. Na nufi yawon neman Suleiman ko ta halin yaya. Sai na sanar masa da ina ɗauke da gudan jininsa kuma ina son abuna. Gilmawan motata Sagir ya gani, ya bi motar da kallo, hakan ya sa gabansa ya faɗi. Ina Nadiya za ta je cikin wannan halin? Tambayar da yi wa kansa kenan, cike da tsananin tausayinta ga wata azababbiyar soyayyarta da ke yawo a jinin jikinsa. Hakan ya sa ya karya akalar motarsa ya bi bayan motata. Ko kaɗan ban san Sagir na bin bayana ba, har na yi fakin daidai ƙofar gidan Suleiman. Na fito daga motar ina tsintar da yawu yayin da gabana ke dukan uku uku, dan ban san irin tarbar da zan samu daga Suleiman ba. Na zura ƙafata zauren gidan kenan, na ji an daka min gigitacciyar tsawa daga bayana. Kar ki sake ƙazamar ƙafarki ta taka gidanmu Nadiya. Na tsaya cak, zuciyata na harbawa da ƙarfi. Wani sakaran murmushi ya subuce min wanda zan iya kira da yafi kuka ciwo. Ba tare da na juyo ba na ce, amma ai ka bari ɗan ciki na ya shiga gidan uban shi ko Suleiman? Ya tako kamar mayunwacin zaki yayin da zuciyar shi ke ta farfasa. Da ƙarfin tsiya ya fisgo ni baya, na yi tangal tangal zan faɗi. Allah ya taimake ni ba dafe bango. Cikin zafin nama ya ce, me kika faɗa? Na sauke numfashi ina bin shi da ido, sai na ga yayi masifar baƙi da rama. A take zuciyata ta karaya. Na san duk ni ce silar saka shi wannan halin. Har ga Allah har lokacin ina matuƙar ƙaunar Suleiman. Cikin rawar murya na ce, me ya same ka? Ya daka min tsawa, wannan ba matsalar ki bace. Ki tafi daga nan tun kafin na halaka ki Nadiya. Wallahi bana ƙaunar ganin ki. Na murmusa na ce, dama ban zo zama ba Suleiman. Zuwa na yi na faɗa maka ina ɗauke da gudan jinin ka, kuma na shirya kawo shi duniya da yardar Allah. Har yanzu ina son ka kuma ba zan taɓa dainawa ba har abada. Suleiman, kana da damar da za mu gyara ɓarnar mu, mu rufa abin da ke ciki na da kanmu asiri. Na kashe aure na, na fito na aure ka. Mu yi rayuwa cikin aminci ba tare da kowa ya. A razane ya ce, me kika faɗa? Kina da me? Na share hawayen da suka biyo kumatuna. Na gyaɗa kai, yes, ina ɗauke da cikinka. Ka zo mu yi aure, mijina zai iya rabuwa da ni muddin na tursasa masa. Wata maƙura da ya mun sai da na yi tamkar zan bar duniya. Sai dai muryar da na ji a bayan shi ana faɗar sake ta, ta sa na ji fitsari na bin ƙafafuna yayin da jikina ya soma karkarwa.
Sakarta, ya kuma faɗa cikin kasalalliyar murya. Cikin zafin rai Suleiman ya ce, "Ba zan sake ta ba wallahi, sai na kashe ki Nadiya, sai kin bar duniya domin babu alheri a rayuwarki. Wai shin ma me na yi miki da kike son tarwatsa rayuwata? Wani zunubi na aikata miki haka? Ka sakar min matata," Sagir ya faɗa cikin rauni irin na masu jinya. Sai na ga Suleiman ɗin ya juya a razane yana kallon shi. Cikin rawan murya ya tambaye shi, "Matarka?" Sagir ya limshe ido, hawaye na bin fuskar shi, ya gyaɗa kai cikin wata narkakkar murya ya jaddada da matashi, "Eh, matata ce." A gurin Suleiman ya sulale ya yi zaman dirshan yana faɗin, "Kin cuce ni Nadiya, kin zalunce ni, kin kashe ni." Ya kalli Sagir cikin wata irin sigar da na kasa gane ta ce, "Da gaske matarka ce?" "Eh." Suleiman ya dafe kai, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin kashe ni kai cuna, irin sakayyar da kika sa nama mutumin da ya taimake ni kenan Nadira, irin sakayyar da kika sa nama mutumin da ya biya min JAMB, ya biya min NECO da WAEC, sannan ya biya min duk kuɗin da na kashe a farkon shiga na university. Irin sakayyar da kika sa na mishi kenan. Wallahi har abada ba zan yafe miki ba, ba zan yafe miki ba, kin cuce ni." Ya fashe da kuka tare da dafa kafar Sagir ya ci gaba da faɗin, "Wallahi al'azim ban san matar aure ba ce, yaudara ta ta faɗa min ba ta da aure."